Tsohon kakakin kwamitin yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Party (LP), Kenneth Okonkwo, ya buƙaci Shugaba Bola Tinubu da tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar da Peter Obi da su janye daga takarar shugaban ƙasa gabanin zaɓen shekarar 2027 da ke tafe. Okonkwo ya ce Tinubu da Obi da kuma Atiku ba su cancanci tsayawa takara a zaɓen shekarar 2027 ba, yana mai jaddada cewa sun gaza wajen inganta rayuwar 'yan Najeriya. Da yake zantawa da wakilinmu, Kenneth Okonkwo ya kuma soki jam'iyyun adawa kan gazawarsu wajen haɗa hannu da jam'iyyar APC mai mulki domin ciyar da ƙasar nan gaba. A cewar Okonkwo, "Na yarda gaba ɗaya da ku cewa muna buƙatar sabbin fuskoki 100%, kuma shi ya sa na ce lokaci ya yi da Atiku da Obi da Tinubu za su koma gefe. Dalilin kuwa shine jam'iyya mai mulki ta gaza, 'yan adawa ma sun gaza, ko kun san cewa a majalisar wakilai 'yan adawa ne ke da rinjaye. Ina cewa tun kafin ku ƙarƙare zaɓe kuke fara shirin zaɓe na gaba, saboda shi ne kaɗai a gabanku. Ku haɗa kai ku ƙulla ƙawance a tsakaninku don yin aiki tare a matsayin 'yan ƙasa ba 'yan adawa ba. Da a ce dukkanin 'yan majalisun adawa a majalisar wakilai sun haɗa kai, to da sun samar da shugaban majalisa da mataimakinsa a tsakaninsu," in ji Okonkwo.